'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falastinawa da Isra'ilawa a karo na 80. Haka zalika za mu tattauna game da yaƙin Rasha da Ukraine, duk da yake yaƙin Rasha da Ukraine bai masa silsila kamar yadda muka yi wa yaƙin Falastina da Isra'ilawa. Mun yi harkoki masu yawan gaske wanda ya kyauta a ce su ma mun tafiyar da su a bisa wannan tsarin. To haka dai Allah ya kaddara, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Haka zalika a cikin wannan shirin za mu tattauna kuma ma dai game da hari wanda aka kai akan al'ummar Iran yayin da suke gabatar da bikin tunawa da kashe Qasim Soleimani wanda aka kashe shekaru 4 da suka gabata, wanda Amurka ita ke da alhakin kashe shi a Iraki. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yana ƙara fuskantar matsaloli yayin da zaɓe ke ƙara karatowa na shekara ta 2024 a ƙasar Amurka. Bayan rikicin cikin gida da yake fama da shi na siyasa da matsaloli da matsin lamba da suka shafi harkokin gudanarwa na cikin ƙasar, yana ƙara fuskantar matsin lamba game da yaƙin Falasɗina da Isra'ila, inda wasu daga cikin jami'ai na ƙasar, kama da kan jami'ai na Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu daga cikin jami'ai na Tarayyar Turai da wasu daga cikin jami'ai na gwamnati, suna ta ƙara kira ga Joe Biden ga ya matsawa Isra'ila a tsagaita wuta. Wannan matsin lambar da yake fuskanta shine dai matsin lambar da Netanyahu yake fuskanta ciki da waje. Dukansu suna fuskantar matsin lamba na cikin gida da matsin lamba na ƙasashen duniya. To fa wannan matsalar ba ita kaɗai ba ce matsalar su. Yaƙuƙuwan da suke fama da su a ƙasashen duniya yana ƙara jazawa shugaba Biden matsala. Misali, yaƙin Rasha da Ukraine wanda ɗauke shekaru 2 ana fafatawa har yanzu bai ƙare ba. Yaƙin Isra'ila da Falastinu ya taso, shi ma ga salon da ya zo, duk ƙasashen duniya suna sane da cewa Amurka ita ce a bayan wannan yaƙi. Ga wata fitina ta ƙara ɓarkewa tsakanin Amurka da Iran. Domin kuwa wannan hari da aka yi akan masu taron bikin tuna da Qasim Soleimani, Amurka tana cikin jerin ƙasashen da Iran ta zarga, haka zalika Isra'ila. Kuma ma da ga wata rigimar tsakaninsu da Husi, kamar da Amurka ta ci alwashin dukan Husi, tana yunƙurin kai mata farmaki, haka ƙasar Ingila game da har-haren da take kai akan jiragen Isra'ila da jiragen da ke nufatar ƙasar Isra'ila. Duka waɗannan matsaloli ne na ciki da waje waɗanda suke haifar da kokonto game da yiwuwar Joe Biden ya zarce a mulkin Amurka, sai dai idan za a amfani ne da wani abu wanda ba demokuraɗiyya ba. Amma game da yaƙin Rasha da Ukraine, duk da yake hankalin mutane ya fi raja'a a 'yan kwanakin nan game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa, kafin shi rikicin juyin mulkin Nijar ya ɗauki hankalin mutane. To amma fa tsawon shekaru 2 da fara yaƙin Rasha da Ukraine har zuwa yanzu kullum sai an yi ba ta kashi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma Rasha ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana ci gaba da kai miyagun hare-hare akan Ukraine, wanda a halin da ake ciki a yanzu a ƙarshen shekara ta 2023, 'yan kwanaki da suka rage da farkon sabon shekarar nan ta 2024, Rasha ta kai wasu miyagun hare-hare na makamai masu linzami akan Ukraine wanda ya bayi ga kashe mutane da dama tare da raunata wasu. Kamar da sojojin Rasha suka tabbatar da cewa sun kai hari kan ma'aikatu na sojin Ukraine tare da kai hari kan kayayyakin more rayuwa, kuma babban kwamandan Ukraine mai suna Valery Zaluzhny ya tabbatar da waɗannan hare-hare, inda ya tabbatar da cewa Rasha ta kai hari kan wasu manyan gine-gine da wasu gidaje da kasuwanni har da wani asibitin haihuwa wanda ya sababa mutuwar mutane da dama. Rasha ita ce tafi kai hare-hare akan Ukraine a wannan yaƙi tun daga lokacin da aka fara har yanzu. Duk waɗannan hare-hare da Rasha take kaiwa kan Ukraine tana kaiwa ne a daidai lokacin da ita Rasha ɗin take cikin takunkumi. Ukraine ba ta da wani takunkumi sama da Rasha, domin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ya fi takunkumin da aka sawa Rasha illa ga Rasha ɗin ga Ukraine sama da ainihin wato yanda takunkumin da aka sawa Rasha yake mata illa. To kaga duk da irin takunkumin da aka sawa Rasha, tana ci gaba da more Ukraine, tana kai mata irin hare-haren da ta ga dama, wanda haka yake nuni da ƙarfin Rasha tare da nuni da raunin tsaro na Ukraine, musamman tsaro na sararin samaniya. Domin irin hare-haren da Rasha take kaiwa akan Ukraine ta nasara, to fa Ukraine ko ta kai hari kan Rasha ba ta cin waɗannan nasarori. A halin da ake ciki a yanzu, sojojin Rasha sun kutsa kudancin Ukraine inda suka mamaye wasu garuruwa waɗanda sun haɗa da Bohdanivka da wasu sassa na birnin Klishchiivka, wanda wannan birnin Klishchiivka yana cikin guraren da Ukraine suka ci nasara a baya, amma Rasha suka zo suka mamaye wannan guri, wanda a bayan makonni ana ta gumurzu ƙarshe suka mamaye wannan yanki. Haka zalika a ranar 29 ga watan Disamba, Rasha ta buɗe sabon babi na yaƙin sama tsakaninta da Ukraine, inda ta harba haɗakar jirage marasa matuƙa da rokoki ɗaiɗai har guda 156, wanda waɗannan makamai da ta harba tsakanin jirage da rokoki sun nufaci manyan birane na Ukraine da ya haɗa da birnin Kiev da Odessa da birnin Kharkiv.
Sojojin Ukraine sun ce wannan harin da aka yi shine hari mafi muni wanda Rasha ta kai akan Ukraine tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsawon shekaru 2. Sai dai a cewar sojojin Ukraine, sun ci nasarar harbo rokoki da jirage marasa matuƙa na Rasha, sun ɓata aikin su ɗaiɗai har guda 114. Amma duk da haka fa sai da hare-haren Rasha ya faɗa kan Ukraine, kuma hakan bai hana Rasha ta kashe mutane da yawa. Daidai da adadin da suka faɗa, Rasha ta kashe kimanin mutum 39 tare da raunata sama da mutum 150. Adadin mutanen da aka raunata sun kai mutum 150. Da kuma masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani da muka tattaro game da ainihin wato yaƙin Rasha da Ukraine wanda Al Jazeera ta haɗa a yau ɗin nan. Game da abin da muka faɗi na cewa Joe Biden yana cikin matsala duba da yawan rigingimun da ya ɗauko da ƙasashe da dama a cikin wannan shekarar, musamman shekarar da ta gabata da kuma farkon wannan shekarar, wanda ake ganin hakan zai hana shi zaɓe. Kowa riga ya san abin da zai janyo wa Joe Biden baƙin jini a wajen Amurkawa game da yaƙin Gabas ta Tsakiya shine kisan ƙare dangi da Isra'ila take wa al'ummar Falasɗina da kuma barazana ta yaƙin duniya da Biden yake ƙara jawo ɗin Larabawa da Turawa. Wannan abu ne a fili. To amma game da Rasha, ko da a ce yaƙin Rasha da Ukraine shi kansa akwai irin waccan barazana ɗin, to amma kuma akwai wata barazana wacce tafi yaƙin Gabas ta Tsakiya tasiri akan Amurka, shine barazanar tattalin arziki. Saboda kuɗaɗen da Biden yake fitarwa na Amurka ake ba Ukraine tallafi, kuɗaɗe ne ba ƙanana ba. Domin Ukraine ƙasa ce mai rauni, bata kai Isra'ila ƙarfi ba, bata kai ta kuɗi ba. Asali ma Isra'ila ana ganin kamar ita ce tushe na tattalin arzikin ita kanta Amurka, don manyan bankuna da ta dogara da su a can suke. To a halin da ake ciki a yanzu, Joe Biden ya nemi majalisar dattawa na Amurka su amince da tallafin dalar Amurka biliyan 61. Dala biliyan 61 yake so majalisar dattawa ta amince a sa hannu a fitar a ba Ukraine saboda ta shiga ta ci gaba da yaƙi da Rasha, domin a cewarsa ya ga har yanzu shugaba Putin bai canja ra'ayinsa ba na ci gaba da yunƙurin mamaye Ukraine. A cewarsa so yake gaba Ukraine, don haka dole tana buƙatar tallafi. To fa wannan shine halin da ake ciki, kullum ana tanɗe, ana tace, ana tatse tattalin arzikin Amurka, ana fitarwa da sunan yaƙi da Ukraine. Yaya kuke gani al'ummar Amurka za su kalli wannan yayin yin zaɓe? Zai wahala gaske idan sun san za su iya kawo canji su ƙyale wannan abu ya ci gaba da tafiya. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin idan shugaban Amurka ya kauce, a ce masa Trump ya dawo ya zama shine shugaban ƙasar Amurka, shin waɗannan matsalolin za su kau? Shin zai dakatar da yaƙin Rasha da Ukraine kuma zai dakatar da yaƙin Gabas ta Tsakiya? Duk waɗannan matsalolin ana hasashen cewa Trump, saboda canjin gwamnati, don ya nuna cewa gwamnatinsa ta bambanta da ta Biden, ko da bai dakatar da su gaba ɗaya ba, to za a tafiyar da kusan kaso 80 cikin 100 na waɗannan matsaloli. To da wannan ne ake ganin zai wahala Biden bai fuskanci matsala ba yayin gudanar da zaɓe, matuƙar za a amfani da ƙuri'a talaka ne, sai dai in wani abu ne na mummunan maguɗi ya shigo. Ubangiji ya kyauta. Bari mu tafi kan batu na biyu, shine batun kashe masu biki na tuna da Qasim Soleimani. Ƙasar Iran ta zargi yankuna guda uku da wannan hari. Na ɗaya an zargi Amurka, an zargi Ingila, an zargi Isra'ila. Isra'ila ita ce ƙasar da Iran tafi zargi. Shi yasa Amurka ta bugi ƙirji ta ari bakin wato Isra'ila ta ba da amsa. Kafin ma Isra'ila ta korewa kanta wannan abu, tuni Amurka ta ce Isra'ila ba ta da hannu akan wancan hari. Haka zalika ita kanta Isra'ila ta korewa kanta cewa ba ta da hannu akan wannan hari. Haka Ingila, haka ita kanta Amurka ta wanke kanta daga wannan zargi cewa ba ta da hannu akan wannan hari. Sai dai har yanzu su Iran suna ƙarfafa zargi akan waɗannan yankuna da muka ambata, musamman Amurka da Isra'ila. Yasa shugaban Iran Ayatollah Khamenei ya ci alwashin kai martani mai zafi. A cewar sa wannan hari ne na ta'addanci da ba za a shiru ba, dole ne za a yi zazzafan martani. Duk da yake harin ana ganin cewa kamar wani hari ne na ƙunar baƙin wake, domin wanda yake harin ana ganin wani mutum ne ɗan ƙunar baƙin wake da tayar da bamabamai a gurin da ake gabatar da bincike na jami'an tsaro, wanda hakan ya bayar ga kashe mutane da dama. Taron an gudanar da shi ne a kusa da makabartar da aka binne Qasim Soleimani, tsakanin gurin tazara ce ba mai yawa ba. Wasu mutane bayan bom ɗin ya tashi suna yunƙurin guduwa, su ma aka bi su aka taya musu da bamabamai. Ba shakka wannan tsautsayi ne babba ya samu Iran, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye sake maimaito sa. Sai dai wani martani ake gani Iran za ta yi a wannan yaƙi? Hakika an wa Iran abubuwa da dama, kuma kowa riga ya san siyasar Iran da Amurka, ire-iren waɗannan abubuwa sun faru. Shi kansa Qasim Soleimani, a jiya mun gabatar muku da wani jawabi da babban malami Professor Dr. Muhammadu Sani Umar Musa yi, inda ya ce lokacin da ta ce za ta yi martani Iran, sai da ta nemi izinin Iraki, Iraki kuma ta nemi wata izini wajen Amurka, sannan ta harba wato makaman da ta harba a wuraren da aka ce ta harba, ta ce ta kashe sojoji 80. Matsalar shine duk mutumin da ya yarda Amurka ta zama ita ce uwar gijiyarsa, to zai wahala iya wa Amurka tawaye. Ko da ba mu ce Iran ta mayar da Amurka a matsayin uwar gijiya 100% ba, to amma juyin juya halin da aka yi a Iran, Turawan Yamma, Faransa da Amurka da Ingila suna da tasiri ƙwarai tun daga lokacin da Ayatollah Khomeini ya juyin juya hali Har zuwa yanzu kusan suna da wata gudunmawa wacce take ci gaba da tasiri a cikin Iran, wanda su suna da masaniya haka. Haka idan muka duba ƙasar Saudiya, wasu suna ganin cewa me yasa Saudiya ba za ta iya wa Amurka tawaye ba? Me yasa Saudiya ba za ta iya shiga yaƙi da Amurka ba da Isra'ila game da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya? Ita ma mai wahala ne hakan ta faru, saboda ita ma akwai baiwar da Amurka ta mata. Su kansu sun kulla hulɗa ta diflomasiyya mai ƙarfi da Amurka. Yasa akwai lokacin da Trump ya taɓa yin barazanar cewa su ne Saudiya, da za su ƙyale Saudiya da ƙanƙanin lokaci, to fa suna ganin tsaron Saudiya zai kauce. Saboda me? Suna da kaso mai tsoka na gudunmawa da suke baiwa ta fuskar tsaro ga Saudiya, wanda su Saudiya ɗin sun ƙulla alaƙar tsaro tsakaninsu. Mecece barazanar Saudiya? Barazanar Saudiya ita ce Husi na Yaman da kuma ainihin wato ko Iran. Dole ne za mu gane cewa duk wani kurari da Iran za ta yi ko Saudiya za ta yi, Amurka da Isra'ila suna ganin su a tafin hannunsu ne, saboda suna da baiwar da suka yi musu, kuma suna da sharuɗa da yarjejeniya da suka kulla na diplomasiya su da su, waɗanda suna yunƙurawa su ma za su ce to akwai yarjejeniya kaza. To daga nan ne za mu gane Hamas ta fi zama barazana ga Isra'ila da Amurka sama da waɗannan ƙasashe da muka ambata. In ka kira su da yaran su kai tsaye ba abin mamaki ba ne, duk da yake Iran ta fi jarumta, ta fi fitowa ta nuna adawarta da Amurka. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka waɗannan bayanan da ne muku za su ba ku wani sakamako guda ɗaya, shine za ku gane cewa Isra'ila ba iya wato Gaza ta mamaya ba. Duk wanda yake tunanin Isra'ila ta wato mamaye Falastinu ne, ya kuskure. Ta mamaye Gabas ta Tsakiya ne gaba ɗaya, dukkan ƙasashen Larabawa. Domin kuwa abin da suke yi a Falastinu yanzu, Saudiya ta sa ido, ta sa ido, Iran sai dai ta surutu, Turkiya sai dai ta surutu. Duk da ƙoƙarin da Iran ɗin take yi da ita Turkiya ɗin da jarumta sama da Saudiya, duk wanda yana nuna maka cewa su ma a mamaye ake da su, domin ko babu abin da za su iya yi. Su ma Falastinu jarumtarsu ce ta sa abubuwan da suke faruwa da su suke faruwa da su. To kaga kenan babu abin da ya kamaci al'ummar musulmi a yanzu irin su haɗa kai su yi addu'a, Allah Ubangiji ya kawo masa mafita. Kuma duk wannan abin wata shimfiɗa ce na abin da manzon Allah ya alƙawarin zai faru a ƙarshen duniya, na cewa za su mamaye duniya, yushaku an tatada alaikum al'umam, a lokaci ya kusa da lokacin da al'ummomi za su yi taron dangi akan ku. Sahabbai suka ce ba mu da yawa ne? Annabi ya ce kuna da yawa, sai dai yawa ne mara amfani, yawa ne kamar kun fatte ku saboda jarabar san duniya da ƙin mutuwa, har zuwa lokacin da Mahadi da Annabi Isa za su bayyana, wataƙila sannan ne ƙarfin musulunci zai dawo. Amma kuma hakan ba zai hana a wasu lokuta idan musulmi suka tsaya suka kiyaye ka'idojin addini, Allah ya ba su ƙarfin da za su raunata kaifin waɗancan mutane ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu koma kan batu na ƙarshe, shine batu na yaƙin Isra'ila da Falastinu. A halin da ake ciki yanzu, daidai da abin da Al Jazeera ta wallafa, ma'aikatar lafiyar Falastinu ta bayyana cewa an kashe kimanin mutum 125 tare da raunata mutum 318 a cikin awanni 24. Ba shakka wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce wacce sojojin Isra'ila ke ci gaba da yi akan al'ummar Falastinawa. Wannan ɓangaren su kenan. Amma daga ɓangaren dakarun Hamas, na ga irin nasarorin da suka samu a wannan yanki. Domin ku a yau a wasu yankuna irin su Hayyu Zaitun, irin su Tuffa da sauransu, dakarun Hamas sun kashe sojojin Isra'ila da dama, sun tarwatsa tankoki da dama, motoci da dama. Akwai bidiyoyi da na ga suna ta saki, ba mu da lokacin da za mu yi bayani filla-filla akan nasarorin da suka samu. Hakan ce ta sa za mu jinkirta waɗannan nasarori zuwa gobe. Domin nasarorin da suka samu a waɗannan kwanakin daga shekaran jiya da aka ce mataimakin shugaban ofishin siyasa na Hamas Salih Al-Aruri, ba shakka Hamas sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare akan dakaru na Isra'ila. Duk da Isra'ila ta fito da ƙarfinta domin ta san cewa Hamas za su fusata, to amma kuma Hamas suna musu ɓannar da za ku ji ta gobe insha Allah ta'ala a cikin shirin da za mu gabatar muku. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.